Da alamu Mai Wushirya bai yi ƙarshe mai kyau a TikTok ba. Ƙaramin ɗan fim ne yake kwana da mace, cewar Tanimu Akawu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa da alamu bai yi ƙarshe mai kyau a TikTok ba. Ganin yadda abun da ya faru da shi a 'yan kwanakin nan. Ya faɗa cikin cakwakiya inda aka ga ya yi wa 'yar guda ɗaya kiss, wanda hakan ne fa ya jawo aka kama shi. To bayan kwamushe shi da hukumar tace fina-finai ta yi, sai aka ji kuma kotu ta aiki da a kamo 'yar guda ɗaya. To bayan an kamo 'yar guda ɗaya, sai aka ce to lalle ya kamata a haɗa su aure tunda sun ce suna son juna. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a social media. Wanda hakan ne fa a halin yanzu kuma ake ta cece kuce, inda aka fara maganganu da dama, aka fara yin alawadai da irin abubuwan halayen 'yan TikTok dai. To masu sauraro, gashi da yadda Idris ɗin aka ce ya yi ƙarshe mummuna a TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya a ce Ashiru Mai Wushirya, duk matan da yake tare da su 'yan fim da 'yan TikTok, a rasa wanda za a dankara mai ya aura sai wannan. Ba gwara ku zo a yi magana da iyayena ba a aura man ni ko Murja? Duk wanda aka aura a shirya ta haƙuri da shi. Yau ki aure shi ko maleji ne ki yi, amma batun a bashi yan guda ɗaya, an san babu mutum a nan. Da Allah ina abin yake? Kowace in ta yaka aka ganta an san an gama ta ce, amma yar guda ɗaya ta zo wajen ma ganin ta za kamar yatsan kafafuwan mu dai. Ba da kalla, masha Allah, ba mu muka yi ta ba, Allah ne ya yi ta. Ba kyau matan ka halittar mutum, Allah na tuba, amma har ga Allah batun a bashi wannan wallahi bai taso ba. Gwara ni ko Murja. Da Allah mutane ku zaɓi zaɓin ku, da a bashi ni da a bashi Murja, wace ta dace? Yau masu son maganin ƙirji kuma ku zo ku ɗau lamba ta akan account na TikTok. Yadda na cikan nan, ku zo ku yi amfani da wannan maganin. Sojiri yake, ki cika ki dam. Yauwa, ba raini ko a biki ko a su.
Wato kai Abba Almustapha, banda kare na Mai Wushirya wa yau. Kai ka aure ta mana, ko kai ba namiji ba ne? Kuskure ne ya aikata, a mai wonin, a mai kaza, kai ya kara. Amma ke mai guda, wai yar guda ɗaya, uban uban da ya sa miki sunan nan ma uwar shi. Wai har doka yake sa sai mutum na da gida. Ke yanzu wallahi in bacin daraja alamtara kaifa da Allah ya, wallahi ba za ki aure ba. Dan dai ita mutum ko baya da farin jini, yana yawan karanta alamtara kaifa zai samu farin jini, amma wallahi da ba uban da zai aure ki. Saboda haka mai wuce ka bar mama shi jawo ba da an daura.
Ina yi bari na bari, kina ji na?
Bari na bari.
Kina ji na?
Ina ji.
Ina yi.
Ina yi bari na bari. To kin ga ya zama gaske ba? Amma dai gaskiya ki ringa mana biyayya, maganar Allah.
To Baba Umar.
Eh, giya ba mutunci na ba ne.
Wallahi sai kin san.
Ai ko dai ta samu miji birkitacce.
Daidai da ita yake.
Za ki bari ya ƙara aure ko a'a?
Allah sarki, ya shirme shirya. Allah sarki. Kana content da na maganan ushiryan nono, kowa na son ka yana bin ka. Yanzu content ɗin ya zama tsohon yayi. Ka sake zuwa da wannan content ɗin, wannan yar menene, kankanuwa take ko guda ake kiranta, sai abin kuma bai zo ya favor ɗinka ba. Carab sai ga kanan an kama ka, an kai ka prison. Wallahi tallahi, eh, ina mai uzuri saboda wani abu, saboda irin bawa inda ya san da cewa 'yan arewa ingiza mutum suke kullum, so suke su ganka ka faɗi. Ban san me yasa arewa ne irin ake maganan addini da tsoron Allah, kuma a the same arewa ne ake so a ga mutum cikin irin an ci masa mutunci, an tozarta shi ba. Ban san me yasa arewa ne ake so a ga mutum ya wulaƙanta ba. Ban san me yasa arewa ne ake murna a kan abin da ba kyau kafi samun likes da comment ba. Ban san me yasa arewa ne ba a so a janyo kai aikin kirki, kai aikin Allah, ka bi dabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi ba a so ka ba, sai dai an fi so a ganka cikin kana abin da bai dace ba. Sai yan arewa. Yau Ashir Mai Wushirya yana ganin irin a kar a ce a manta da sunan shi da shi, saboda yanzu TikTok shi ya zama sana'a. In yau karatu yayi da ma ba zai samu aikin gwamnati ba. In ma yayi menene, in ma sana'an ki so, in dai bare kawalci ko ya kai wannan zuwa wurin wancan, bare samun da zai ci abinci ba. Ban ce shi kawali ba ne, kar ku bata, kar ku canja min magana. Dan abin da yake tafiya kenan. Manyan nan kullum ba abin da suke sai dai a kira, a ce a kira mutanen nan abin da ake kenan. That's the plain truth.
A kira kana an content creator, an ganka da wata kuna nan kusa da ita, a ce kawo ta a da ita, a dan san maka taro ko sisi. Abin da ya sa kenan aka tsane mu, maza su tsane mu, matan su ma karuwai ba sa ganewa. Kana bata mana aiki, kana zagin mu. In ka zage in iska to ka zage mu. Na tsane ka da dalila saboda za ka faɗa gaskiya, za ka ce abin da suke bai dace ba, za ka ce bai kamata a dinga kai su ana sasu kansu ba. Dan Allah ku ji tsoron Allah, manyan ne ku bar su fa. Eh wallahi ni dai akwai ranar kin dillanci. Ya Allah, ya Allah, Allah kai ne Allah kuma ka isa, kuma na san ikonka ya cika. Ya Allah, ka tsiratar da mu daga aikata aikin asha, ka tsiratar da mu aikata aikin da na sani da wasu abubuwa, ka tsiratar da mu daga sanin muna so mu create content don mu burge wasu, ko don mu a kira mu a ce ka wancan ko kai wancan, ko don a ce muna da yawan likes da yawan followers. Followers nan ba su bin ka kabari da ka mutu an manta da kai. Akwai da suka yi suna kamun kai sunan sun mutu an manta da su, an shafe tarihinsu. To bari ji tsoron Allah, duniyar ni dai ba tabbata ba ne, shine kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Tanimu Akawu ya wani furici inda ya ce ƙaramin ɗan fim ne yake kwana da mace ai. Su babu kalan matan da ba su gani ba, saboda akwai matan da suka aurar, wasu kuma suka sa suka fara sana'a da sauran abubuwa dai da suka bayyana. Lalle Tanimu Akawu ya yi kirarin cewa duk waɗanda suke ɓata sunan 'yan fim to dama a lalacensu suke shigowa wannan harka. Babu wanda zai ce ya zo fim an lalata shi, dama a lalacensa ya zo. Sannan kuma akwai waɗanda suka zo suka yi aiki mai kyau, suka yi aikin alheri, wanda hakan ne fa ya sa aka ce to akwai dai matsala a harkan fim wanda ɓata gari na yawan shigowa ciki. Wanda Tanimu Akawu ya bayyana kuma ya ba da labarin yadda ya yi wa wata aure, sannan kuma ya aurar da ita saboda ta baro iyayenta ta ce za ta zo ta shiga harkan fim. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku.
Kaza wai dan fim ne za a ce yana kwana da mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda yanzu yanda mutane 'yan mata suke binka, wanda ka haife su ka jika da su ma suna son ka.
Wannan gaskiya ne.
Ni nan kaina na aurar da 'yan mata guda biyu.
Yaran ka kuma yaran wasu daga waje.
Yaran wani sun zo yin fim. Ɗaya daga Bakwai sake. Ta zo a tasha. A tasha yarinyar na ga uwarta na sai da biredi, ta kira ta ce da Allah dama ina ta neman ka. Gashi na same ka. Yaya, ina da wata 'ya ina so ta fara yin fim. Na ce to tana ina? Ce gobe zan kawo ta. Ta kawo ta, sai na ga cewa ai wannan bafulatana ce yarinyar. Me ya haɗa su da wannan?
Me haɗa su da matar?
ita Matan, eh. Da na kira ta gefe na ce yaya? Ta ce ita daga Bokos take, ta gudu wa iyayenta ne.
Subhanallahi.
Ubanta yana da garken shanu, ya ba wani tsoho ya rinka marar kiwo. Sai kare arziki ya samu tsohon, shine yake so ya biya bashi da yarinyar.
Allahu akbar.
Ita kuma ta ga tsoho ne zai lalata mata rayuwa, ta gudu. Ta zo hannuna. Ni na ɗauki yarinyar na ajiye ta a wajen marigayiya Zainab Angoro.
Allah sarki, Allah jikanta.
Na ce zan sa ki a fim amma sai na ga ma'aifinki. Da kullum ba ta da waya, takardar lambar ma'aifinta ina zaninta.
Ta rubuta.
Eh, ta bani, na kira lecturer ne a Dan Fodiyo University. Na kira an ce sunana wane, kana da ya mai kama kaza? Ta ce eh. Ji to gashi ta zo wajen mu nan za ta yi fim. In so samu ne ka zo. Wallahi ba ai sati ba sai gashi ya zo. Cikin Hilux abin Sharon da uwarta Yayarta da kowa nata daga Bokos.
da kowa nata.
Suka zo suka same mu a Ngoro. Ce to na farko ina so ka wa Allah godiya, wannan yarinyar bata shiga Kano ba. Dan da ta shiga Kano, wallahi tallahi sai rayuwarta ya lalace zaka same ta.
To, a mai gida, ban katse ma hanzari ba. Idan an shiga Kano, su yan fim ɗin Kano kenan suna lalata mutane ne ko ko mutanen Kano?
Ba yan fim ɗin Kano ba, Entirely, ai akwai yan bariki ai. Ina ne ba mutanen banza?
Haka ne.
Ba wai yan fim nake gaya maka ba.
Eh, shi yasa nake son warware mutane masu kallo ne suna
Ba wai yan fim ba, ai dan fim shi mai taimako ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan yanzu ni ina son zan yi iskanci, ba sai yar fim ne ko meye zan abin nan ba, ga su nan. Muna nan muna ta ya haƙuri, muna aiki ne ai.
Ina ji mai gida.
Allah ko ya haƙuri.
Ya haƙuri mai gida mutane. To sai tambaya ta biyu da zan yi maka. Wace irin nasara aka samu? Wannan ma nasara ce, labarin da ka bayar ɗin shi ma nasara ce a rayuwa. To a harkar fina-finai da kuma irin mu'amala da mutane, wace irin nasara aka samu?
Ai nasarorin ma suna nan da dama, tun da an ajiye ni.